Salaf man taqaddamaka min aba'ik wa dhi qurabatik alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl. Abinda ake ce salaf su ne mai waɗanda suka gabace ka, man taqaddamak, wanda ya gabace ka, min aba'ik, na daga cikin iyayenka. Ko ba shi ba ne? Iyayenmu magabata. Ai in zaka faɗa da Larabci, ai salaf zaka faɗa, ko ba haka ba ne? Ma'anar salaf a Larabce kenan, da kuma makusanta. Ai alladhina hum fawqak fi sin, wanda suke sama da kai a shekaru, wal fadl, da kuma falala. Wal hadha summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'ina. Shi yasa daga cikin mabiya na farko, first generation din, sake ce musu as-salafus salih. Kun gane? Magabata na ƙwarai, saboda sun rigaye mu, sun fi mu shekaru, sun fi mu falala. Allah sa mu gane. To mu koma as-salafu fil istilah. A cikin shari'ar Musulunci, me ake nufi da kalimar salaf? Idza utlika salafu inda ulama'il i'tiqad, idan malaman aqida suka faɗi kalmar salaf kai tsaye, mutlaq suka faɗi kalmar salaf, fa inna ma tadurru kullu ta'rifatihim hawla sahaba. Sai ka ga duk wani bayanin da suke baiwa abin da ake nufi da salaf yana zagaye ne zuwa ga mai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce salaf kai tsaye, malaman aqida, to ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw sahaba wattabi'ina, ko kuma ana nufin sahabbai da mabiyansu tabi'ai, aw sahaba wattabi'ina wa tabi'ihim min al-qurun al-mufaddala, ko kuma su waɗannan wannan karnonin guda ukun nan masu falala, ana nufin su da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi su. Ina fata mun gane. To idan aka ce salaf kai tsaye, malaman aqida abin da suke nufi kenan. Malam ya ce min al'a'immati al'alam al-mashhud lahum bil imama, na daga cikin shugabanni waɗanda suke sanannu, wanda aka shaida musu da shugabanci. Idan aka ce bil imama, shugabanci a nan, shugabanci na wato na bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An shaida musu cewa waɗannan mabiyan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, waɗannan masu tauhidi ne. Duk duniya ta shaida cewa masu tauhidi ne, duk duniya ta shaida cewa waɗannan mabiyan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To su ake nufi da as-salaf. Malam ya ce wal fadl, kuma duniya ta shaida cewa lallai suna da falala. Akwai wanda yake kwankwanto game da falalan sahabbai ba dan Shi'a ba? Akwai wanda yake kwankwanto game da falalan magabata na ƙwarai in ba wanda yake dan bid'a ba, wanda yake cin karo da su? Ashe mu sani cewa wattiba'i sunna, an shaida musu da bin sunna, an shaida musu da shugabanci da falala, wattiba'i sunna, da bin sunna, wal imamati fiha, da kuma shugabanci game da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajtinabil bid'a, an shaida musu, an jinjina musu cewa sun guje wa bid'a. Ina fata mun gane. Da an kira sunansu yanzu, zaka kira Ibn Taymiyyah ka fara tunanin bid'a? Yanzu akwai wanda zai kira ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tunanin bid'a? Akwai wanda zai kira ɗaya daga cikin tabi'ai yayi tunanin bid'a? Akwai wanda zai yi tunanin cikin atba'ut tabi'ina yayi tunanin bid'a? An shaida musu da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an shaida musu wajtinabul bid'a, an shaida musu da mai gujewa bid'a, wal hadari minha, da kuma an shaida musu da cewa sai da suka yi wa mutane kashedin ku da bin bid'a, sai da suka yi wonin mutane against bid'a, an shaida musu da haka. Wa mimman ittafaqat al-umma ala imamatihim, daga cikin waɗanda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ittifaki ga baki ɗaya kan shugabancin su, wa azimi sha'nihim fi din, da kuma girman al'amarinsu, girman sha'aninsu a cikin addinin Musulunci.
Yanzu da an ce maka Abubakar, kai ka san babba ne a cikin addinin Musulunci. Da an ce maka Umar bin Khattab radiyallahu anhu ajma'in, ka san babba ne a cikin addinin Musulunci. To an jinjina musu, an yarda da haka. Waɗannan su ne salaf na farko. ولهذا سمي الصدر الأول بالسلف الصالح. Saboda haka shi yasa aka kira mutane na farko, magabata na farko, aka kira su magabata na ƙwarai, as-salih. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah maraukakin sarki yana cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah maraukakin sarki ya gaya mana cikin Suratul Nisa'i, sura na 4, aya na 115. Allah ya ce kuma wanda ya saba wa manzo, kun gani, bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk karatun ga da muka yi shekara 4 yanzu nan muna Arba'unan Nawawi, duk wanda ya saba ma manzo cikin abin da aka tabbatar na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga bayan shari'a ta bayyana a gare shi, kuma ya bi wani hanyar mumunai, wato hanyar da ya bi daban da hanyar da mumunai suke bi, za mu jibintar masa abin da ya jibinta, nuwalle, kun gane, kuma mu ƙone shi da jahannama, kuma ta munana ta zama makoma. Aka Allah murkaci sarki ya faɗa. To me ake nufi a nan? Wa man yushakikin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Imam al-Baghawi ya ce al-huda huna at-tauhid wal hudud. Duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da harkan tauhidi da Annabi ya zo ya karantar, ka saba ma Annabi akan aƙidar da ya tabbatar wa sahabbai da musulmai gabaki ɗaya, ka zo ka bi wani hanya daban, da kuma iyakokin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, hudud. Wa man yata'adda hudud Allah faqad zalama nafsa. Tilka hududullah. Ko? Na'am, malam sai ya ce Allah da ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, ay ghaira tariqil mu'minina, sai ya bi wani hanya da ya sha bamban da hanyar mumunai. Mumunai siratal mustaqim suke, ko ba haka ba ne? Siratal mustaqim hanya ce wanda daren hanyar da safiyar hanyar duk ɗaya suke, hasken su ɗaya suke, babu wani crookedness. Kun gane? To duk wanda ya zo ya saba ma ijma'i na abin da musulmai suke kai, kun gane? Ma nuwallihi ma tawalla, ai nuwallihi fil akhirah, abinda ya jibinta, Allah ya ce za mu jibintar masa a cikin lahira kenan, abinda ya jibinta a duniya kenan, fi duniya. Hanyar da ya bi a duniya, to hanyar za mu sa shi akan wannan hanyar ranar tashin kiyama. Idan hanyar bata ne, wannan hanyar zai tarar ranar tashin kiyama. Idan hanyar shirya ne, mutum zai tarar da hanyar shirya ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Kun ga wannan shi yake nuna cewa hanyar salaf shine hanyar da za a bi. Kuma mun gane su wane ne salaf ko? Ana magana ne kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah a nan ma wannan ayar, aya na 100 a cikin Suratul Tauba, a cikin Suratul Tauba aya na 100, arwa yau wannan ayar tana shiryar da mu zuwa ga bin tafarkin salaf. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan. Sai Allah Maɗaukaki sarki ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha abadan, dhalika al-fawz al-azim. A cikin kira na Ibn Kathir sai ya ce min tahti al-anhar a madadin tahta al-anhar. Kun gane? Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa kuma masu tserewa su ne ko the forerunners, wasabiquna, ba shi ba ne as-sibaq ba. Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum Ko ba haka bane? A cikin Suratul Hadid, sura na 57, Allah ya ce sabiqu, ku yi rige-rige. Allah ya ce fastabiqul khairat, in good ways, compete with one another, compete, ka gane, outrun one another. To wasabiquna al-awwalina, afwan, wasabiquna al-awwaluna, masu tserewa, kun gane, kuma masu tserewa na farko daga muhajirina da ansar da waɗanda suka bi su da kyautatawa, kun gani, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda daga gare su, su kuma sun yarda daga gare shi. Kun ga na farko, mataki na farko, sai da Allah ya yarda da su tukunna suka yarda da Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata mun gane, Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu an. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu tattalin gidajen aljanna, ƙoramu suna gudana a karkashinsu, suna madawwama a cikinsa, a cikin gidajen aljanna har abada. Wancan ne babban rabo mai girma, shiga gidan aljanna wanda a ƙarƙashin gidan aljanna ƙoramu suna gudana. Wancan shine babban rabo, shine duk abin da kowa ya kamata ya rage. To a nan da almuhim, wasabiquna al-awwaluna,